Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Wiya kashi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Shi kuwa kwanciya yayi ya rufe idonsa. Hoton fiskan Wiya ne yake masa gizo. Duk yanda ya so ya kawai tunaninta abin ya gagara har ya tsaga dare. Ko da baccin ma ya kwashe sa mafarkinta ya dinga yi. Washe gari kuwa babu wanda ya fita ko da da bakin gate ne a cikin su. Shi yana fama da bakin fiska, ita kuma tana fama da kumburin baki duk da ya fara sauka. A wannan rana ta Litinin ɗin, duk da dukkansu ba daɗi suke ji ba, amma zaman Tom and Jerry suka dinga yi a tsakaninsu. Da washe gari kuwa bayan ta yi sallan asuba bata koma bacci ba. Aikin gidanta ta fara yi kamar yadda ta saba. Bayan ta yi komai, ta yi girki ta haura sama, ta yi wanka ta shirya ta kira Mahabuba ta ce mata, "Mabu, ki shirya ga nan zuwa." Amma Wiya, yau ai sai 10 ne muke da lecture ko? Eh, na sani kasuwa zaki raka ni. Akwai wani abin da nake so na siya ne. Kafin mu fito, kin ga lokacin yayi sai mu wuce kawai. Oke to, bari in shirya sai kin zo. Katse wayan Wiya ta yi ta ƙara shiryawanta. Takarda da biro ta ɗauka ta yi Usman rubutu. Ta ajiye masa a ƙarƙashin kulolin abinci wanda yake dining. Sannan ta shiga ɗakinsa da sanda. Kaki ɗinsa ta ɗauka ta yi gaba. A ranta take faɗin, tunda ya karɓi na motata da naka zan fita. Bayan ta je gidansu, shaf shaf ta shiga ta gaida su mama. Suna tambayanta me ya same ta a bakinta. Nan take gaya musu zamewa ta yi ta bugi bakinta. Mahabuba ce ta fito cikin shirinta ta rataye handbag ɗinta ta ce, "Wiya, mu tafi ko?" Za su fita, mama ta ce, "Badawiya, idan kun tashi dawowa, ki ajiye Mahabuba a gidan Anti Halima tana son ganinta." Dariya Wiya ta yi ta ce, "Shegiya Mabu, har an fara shan tsumi kenan." Girgiza kai mama ta yi ta ce, "Allah ya shirye ki Badawiya." Mahabuba ta amsa da amin dai mama. Wiya kuwa baki ta riƙe tana dariya ƙasa-ƙasa suka fice. Kasuwa suka wuce, niƙabi ta siya ta sanya sannan suka wuce makaranta. Usman kuma sai 10 ya farka. Ko da ya tashi, wanka ya sha magani, ya shafa na shafawa, sannan ya fito domin yunwa yake ji. Sai da ya gama cin abincinsa ya miƙe, ya hangi farar takarda. Hannu ya saka ya ɗauka ya buɗe. Nan ya iski saƙo kaman haka. "Boss Aki, good morning, ya ƙarfin jikin? To Allah ya ƙaro sauƙi. Idan ka tashi ka ci abincinka, ka tabbatar ka sha magani. Na ɗauki makullin motanka na tafi makaranta, sai na dawo a huta a gida lafiya." Riƙe kai Usman yayi a fili ya furta. "Wai ni kam, ya zan yi da ke ne kan Badawiya? Na auro ki amma har yanzu na kasa hutawa. Anya wannan yarinya ba aljina bace ba kuwa? Wallahi zaki dawo ki same ni. Sai kin faɗa min uban da ya ce ki ɗauki makullin motata ki tafi makaranta da ita." Haka ya zauna ya yi ta mita shi ɗayansa. Ƙarfe 3 suka tashi a school, gidan Anti Halima suka wuce. Anti Halima ta ce, "Badawiya, wannan jiki haka? A lalle kam Usman yana kula da ke." Ai kuwa dai kam yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen bani kulawa. Haka nan nima ina iya bakin ƙoƙarina wajen kula da shi. Ai anti ba ƙaramin kula da junanmu muke ba. Anti Halima ta ce, "Na ga alama ai. Anti zan wuce gida 4 ta yi, zan je ɗaura abincin dare. Bai da lafiya ne yau shi yasa bai je aiki ba. Mama ce dama ta ce na biya na ajiye miki amarya. Anti, na san tsuma ta zaki fara yi ko?" Girgiza kai Anti Halima ta yi. Mahabuba ta aika mata harara. "Allah ya shirya ki Badawiya. Tsaya ma ga wannan dama naki ne." Anti Halima ta faɗa tana shiga kicin. Ta ɗauko wani galan ɗan madaidaici cike dam da wani ruwa kalan madara ta ce mata, "Gashi idan kin je ki saka shi a fridge yana son sanyi. Ko shekara zai yi ba zai ɓaci ba inda yana fridge. Ki dinga shan ƙaramin kofi da safe da kuma dare kafin ki kwanta, kin ji ko?" "To anti, wannan ɗin menene?" "Ban sani ba, guba ne." "Yi haƙuri anti, daga tambaya sai tunzura? Idan baki so sai ki ajiye mata abinta," cewar Mahabuba. "Ke kuma na yi da ke ne? Kar ki wuce ki tafi. Kin ce mijinki na gida bai da lafiya amma kin tsaya kina shashanci." Anti Halima ta faɗa tana shiga ɗakinta. Ita ma Wiya handbag ɗinta ta ɗauka ta fice. Tana fita Anti Halima tana fitowa ta ce, Oh, ki gaba da wuya da Usman kamar ba su iya tsama ba. Wallahi anti ni ma abun mamaki yake bani. Kuma fa yau motar sa ya bata ta kai makaranta. Ai goggo ta burge ni da ta yi tsayin daka aka yi bikin nan. Yawwa, Mahabuba, ɗauki wancan ruwan can ki je ki yi wanka da shi, amfaninsa na kwana 3 ne. Sannan ki bani passport ɗinki domin za mu je Dubai yin siyayyan kaya. Duk lokaci kullum ƙara karatowa yake yi, idan ba mu ankara ba sai kiga komai ya caɓe mana. Haka ne anti, na gode sosai. Dangin baban naki ba su ce komai ba? Eh, ba su ce ba, gogo ta hana a musu magana. To Allah ya kyauta. Mahabuba ta amsa da amin. Tana gama fakin a parking lot ne ta fito a motan. Ta shiga cikin gidan bata ga Usman ɗin ba. Don haka ta haura sama ta shige ɗakinta. Ta yi wanka, ta yi la'asar, ta shiga kicin ta hau girki. Sai 6 sannan ta gama. Sai da ta ƙara gyara gidan, ta sa turaren wuta kafin Usman ya fito. Kallo ya tsaya binta da shi don ma ya rasa me zai mata tsananin haushi. Ita ma ɗin kallo ɗaya ta yi masa ta ɗauke idonta. Sai ta ajiye kaskon hannunta sannan ta ɗauki makullinsa. Ta zo gabansa ta ce masa, "Ga ki ɗinka, ka tabbatar ka ban nawa gobe, ka ajiye min a nan don kar na makara zuwa makaranta." Har ta juya za ta raba ta gefensa ta wuce, ya sa hannu ya fisgo ta ya mata rankwashi. Yana shirin kai bakinsa a nata ne, nan ta gane me yake nufi. Don haka ta tattara dukkanin ƙarfinta ta ture sa ta zura da gudu. Sai da ta hau sama ta ɗaga muryarta ta ce masa, "Allah ya isa ban yafe ba, farin azzalumi mugu kawai, kuma wallahi sai na Jin ƙaran ƙafarsa alamun zai hauro, ya saka ta ƙarasa bedroom ɗinta. Ta banko ƙofa ta saka ki tana sauke ajiyan zuciya. Usman kuwa fita yayi don zuwa masallaci don sauran lokaci kaɗan. Ko da ya dawo bai ajiye mata ki ɗin ba. Abincinsa ya ci, ya sha magani, sannan ya ɓoye makullansa duka. Bai bi ta kanta ba ya kwanta. Da washe gari duk abin da ta saba ta yi shi. Shiryawa ta yi, ta duba ki ɗinta amma bata gani ba. Murmushi ta yi ta kira Mahabuba ta ce mata, mu haɗu a school kawai. Kicin ta shiga ta ɗauko wuƙa. Duka motocin guda uku har da nata ta sake musu taya. Sannan ta koma ta ajiye wuƙan ta fita ta bar gidan. Keke Napep ta tara ta shiga ta tafi school. Yau ma da Usman ya farka, a tunaninsa makullin mota suna hannunsa babu inda za ta je. Amma abin mamaki haka ya ƙarshe kwala mata kira amma shiru. Zama yayi tare da kiran waya yana faɗin, "Oke, ku ƙaraso gidan nawa, ka kawo sa kawai." Kamar awa ɗaya sai ga Muhammad da wani mutum. Gaisawa suka yi cikin girmamawa yake tambayansa ya Madina. Muhammad ya amsa tana lafiya. Muhammad ya ce, "Ina mutumiyata?" Hararansa ya ce masa, "Ina faraba ka, ta." Dariya mo yayi ganin yadda Uzi din yayi magana cikin kishi-kishi ya ce masa, "Ko ta je school ne?" "Ban sani ba, mu yi abin da ya kawo ka. Wannan shine mai gadin?" "Eh shine, ɗan Ladi shine sunansa, na masa bayanin komai." "Yauwa, zaka na min gadi ne, amma ina da mata. Ga ɗakin ka can wajen gate. Sannan, idan na baka aiki, bana son ka kauce. Kaucewarka tamkar kaucewa aikinka ne. Da fatan zaka kiyaye." "Insha Allah ranka ya daɗe, zan kiyaye." "To madalla, Allah ya ba mu haƙurin zama da junanmu," suka amsa da amin. Miƙewa Moyayi yana faɗin, "Uzi, bari mu wuce gida, bana son ina barin Madina ita kaɗai a yanzu. Shi yasa ma ko aiki na je da wuri nake dawowa." Hararansa Usman yayi kafin ya ce masa, "To na tambaye ka ne? Ko na riƙe ka ne na hana ka tafiya?" Dariya Mo yayi sannan ya ce masa, "Ai ka san baka isa ka riƙe ni ba ne ba, shi yasa ni na tafi a gaida mutumiyata idan ta dawo." Tsaki Usman yayi ya ce masa, "Kaga malam, ka tafi kawai sai an jima. A da ne take mutumiyarka, amma a yanzu matata ce, baka da wata alaka da ita." Dariya Mo yayi har da riƙe ciki yake cewa, "Ai kuwa ni ke da alaka da ita tunda kanwata ce." Yana gama faɗi bai jira amsan Usman ba ya fice sakamakon kiran waya da matansa take masa. Da kuma gani da yayi idon Usman din yayi fici-fici. A ransa yake faɗin, ɗan rainin wayo, kana son yarinya amma shirmenka ya hana ka fahimtan haka. Dama shi ɗan Ladi mai gadi ana gama maganar da ya shafe shi ya tashi ya fice. Aka bar Usman zaune yayi shiru yana saka da warwara. "Wiya ina motanki yau kika taho a Napep?" Cewar Mahabuba wacce fitowansu kenan daga class. "Ke dai bari Mahabuba, abun ne sai ka ce haɗin baki. A ce mota uku a gida amma kaf sun yi faci? Kai, haba dai. Wallahi in gaya miki, duk tayoyin motan sun sake. Shi ne ma Usman ya ce in tsaya a gyara, idan an gyara sai in taho da shi. Na ce masa a'a zan makara, sai dai ya kira yau a zo a gyara, idan an gyara gobe sai in taho da shi. Eh haka ne kuma. Yau baki kawo mana abinci ba ne ba? Wallahi ma har na zuba, amma rashin mota ya sa na manta. To ai shikenan. Mu je mu yi azahar sai mu je mu ci na makaranta. Oke to mu je. Sai da suka yi sallah sannan suka je suka ci abinci suka koma kilas. Ba su fito ba sai ƙarfe 4 lokacin ma an tashi. Da haka suka yi la'asar sannan suka shiga Napep. Sai da aka fara ajiye Mahabuba sannan aka wuce da wuya gida.
Ana ajiye ta a gate ta biya mai napep kuɗinsa, sannan ta shiga gidan. Ta iske mutum zaune a farin kujera a bakin gate. Baki sake take kallon sa ta ce, "Daga ina?" Ɗan Ladi yana ganin ta ya ce, "Ba mamaki wannan ita ce madam ɗin gidan. Ai kuwa suna kama da yallaɓai. Ko da yake, Oga Muhammad ya ce ai ‘yar uwarsa ya aura." Don haka ya gaida ta tare da gabatar da kansa. Sanda zuwa ta yi masa sannan ta yi gaba abinta. Tana shiga falo ta ajiye jakarta ta shiga kicin. Abun mamaki nan ta iske Usman sanye da singlet da boza yana girki. Abun ma dariya ya bata, nan ta dara sannan ta ce, "Boss Aki, ashe dai ka taɓa yin koko. Baki iya sallama ba ne?" Oh, mantawa ne saboda ganin abin da ban taɓa gani ba. Tsaki kawai ya ja ya ci gaba da abin da yake yi, ta ce, "Amma dan Allah Boss Aki, wannan ai iskanci ne. Ka kama ka shigo kicin tsirara? Idan kuma muka yi baki suka ganka a haka fa." Wai gowa yayi ya kalle ta sannan ya ce, "Wai ke me yasa rashin kunyanki ƙara gaba yake yi ne? Wallahi Badawiya, kar ki yadda ki shigo hannuna don wallahi a wannan rana ba za ki ji daɗi ba." Murmushi ta yi ta gyara tsayuwanta a bakin ƙofar ta yadda za ta iya arcewa da gudu. Don ta san amsar da za ta bashi zai fusata shi, ta ce masa, "Haba Usmanu, wani irin shiga hannu kuma? Shiga na nawa? Hannunka ai na riga na shiga tun ranar da ka auro ni. Kawai dai baka san yadda za ka yi da ni ba ne ba. Ai wallahi tun da ka ce baka ɗauke ni a matsayin matarka ta sunna ba. Ka auro ni ne domin ka koya min ilimi na zaman duniya. Daga sanda ka fara karantar da ni, daga ka zuba nake kwashewa. Amma abin da na fahimta shine, kai mai zubawar baka kwashewa. Shi yasa na yanke shawara. Idan ka zuba min na kwashe, kai ma ya kamata na zuba maka kai ma ka kwashe. Wallahi, wallahi, wallahi na daina tsayawa kana illata ni. Sai dai ni da kai mu illata junanmu. Idan ka yanka min kazan wahala, kai kuma zaka zauna ka fige ta. Game da muka buga a gida ƙarama ce, babban game ɗin a gidanka za mu buga ta. Duk wanda Allah ya sa ya buga game over sai ya zubar da yaran wasansa. A farko da na shigo na zubar da nawa, amma sai na ga ko uwar kuɗi na ban kwasa ba, bille ne tunanin riba. Shi yasa na yanke shawaran kawai mu koma ruwa tsundum. Na yi alkawari ko da za mu dinga ƙona junanmu ne a gidan nan, babu mai ji daga ni sai kai. Kuma dai ka san ba saki na za ka yi ba, babu saki. Kamar yadda ka raba ni da Ra'uf, ka auro ni, ka ajiye ni domin ka musguna min. Na rantse maka, muddin ina raye, babu wata mace wacce ta isa ta sanya kafanta a cikin gidan nan da sunan matanka. Wata shegiya idan ta yi gigin shigowa gidan nan, wallahi ba boka ba malam, amma sai ta ja tsumman kafanta ta bar gidan nan. Dirzan juna kuma ni da kai kada mu daina, amma kuma wallahi. Stick ɗin da ke hannunsa ya miƙa da zuma ya buga mata a baki. Ai kuwa ta manna da gudu ta bar kicin ɗin. Nan Usman ya hauda na sanin me yasa ya auro Wiya, ta zame masa ƙarfin ƙafa. Amma ba komai, yau zai yi tufkan hanci. Za su je gida a daren yau, zai samu iyayensa da maganar auren Yusra wanda yake sanyi. Don shi kaɗai ya san halin da yake ciki a cikin kwana biyun nan. Sannan dole ya daƙile karatun Wiya don baya buƙata tana shiga cikin maza suna gogayya. Yana girki, yana saƙa, yana warwara har ya kammala. Ya jera su a dining. Ya koma ya tattara kicin ɗin, ya hau sama don watsa ruwa. Bayan ya watsa ya fito da alwala don lokacin magariba ya yi. Jallabiya ya zira don an kusan shiga masallaci. Bayan ya fita ba jimawa Wiya ta sauko don yunwa take ji. Nan ta iske jiran da Usman ya yi. Zama ta yi ta sheƙe cikinta. Ta ƙoshi ta yi gyatsa sannan ta ce, "Ashe dai ba mugunta zalla ka iya ba har da girki." Ta faɗa tana suɗe yatsunta. Plate ɗin da ta ci abinci ta ɗauka ta shiga kicin. Ta gyara gidan sannan ta sanya turaren wuta a gidan. Ta koma ɗakinta ta ɗauki littafinta tana karatu. Usman kuwa sai da ya sallan isha kafin ya shigo gidan. Yana shigowa ƙamshin turaren wuta ne ya fara masa sallama sai da ya lumshe idonsa. A fili ya ce, "Ba iyakar rashin kunya ta iya ba, akwai tsafta." Abincin ɗan Ladi mai gadi ya ɗauka ya miƙa masa, sannan ya dawo da zuman ya ci. Nan ya ga jerinsa har ta riga sa. Riƙe haɓa kawai ya yi, a ransa ya ce, "Wato ma ba za ta iya jira na har na dawo ba, shine ta zauna ta ci abincin nan, sai ka ce ita ce ta girka shi." Bayan ya gama ne ya haura sama ya buga mata ƙofa. Fitowa ta yi ta ce, "Lafiya kuwa? Uban waye ce ki zauna ki ci abinci ba tare da kin tambaye ni ko kin jira ni ba?" Baki sake Wiya ke kallon Usman. Karkatawa ta yi ta ce masa, "Kai uban wani kake tambaya idan na girka na ajiye maka? Ko kuma kana jira na ne? Ka ga fa, idan abun nan zai zo da mugunta to a sanya takunkumi kawai sai a raba. Tunda dai Allah ya sa kai ma ka iya girkin nan, sai ka yi naka ni ma in yi nawa. Shi kenan kaga babu tambayan uban wani ko jiran uban wani. Don gaskiya ni kan fa ba zan lamunci." Bakinta ya matse ya sakar mata rankwashi. Rintse ido ta yi ta dafe kanta. "Idan har bakinki ba zai yi shiru ba kina tare da wahala." Ya faɗa yana sakinta. Hawaye ne ciki a idanunta ta ce masa, "Wallahi bakina ba zai yi shiru ba.
Wahala kuma ni da kai ne muke tare da ita. Allah ko? Ya faɗa yana tsare ta da mayan idanunsa ta ce, ƙwarai ma kuwa, tana murguɗa baki. Za mu dawo, za ki maimaita abin da kika faɗa, ban da lokacinki, shirya za mu je gida. Yana faɗi ya juya ya batta a tsaye. Komawa ɗakinta ta yi ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko doguwar rigan a baya. Har ta fara sakawa sai ta tuna tayoyin motocin gidan duk ta sake su. Waro ido ta yi waje tare da dafe ƙirjinta ta ce, "Wayyo, na manta ashe na sake tayoyin. Kai, idan Usman ya sani wallahi buguna zai yi. Ko da zan rama ai ya naka sani. Kai, barin kulle ƙofa ta kawai na yi banza da shi. In ba haka ba idan ya cafke ni gobe ko makaranta ba zan je ba. Me ɗaga ni ma sai na nema. Gashi kuma za mu fara text." Da wannan tunanin ta fara saka wa ƙofanki ta bar shi a jiki. Ta cire a bayan, ta ninke ta maida, ta koma ta haye gado ta ja bargo. Usman ya gama shiryawa yana jiran Badawiya ta fito. Yau ne, gobe ne, shiru. Tsaki Usman ya ja, ya juya yana ayyana irin maketin da zai yi. Kofan ya tura ya ji ta gam. Bubbugawa ya hauyi, tana jinsa ta ƙara jan bargo tana faɗin, "Wallahi ba zan buɗe ba, in je in buɗe ka illata ni a daren nan." Yayyayi ta buɗe amma ta ƙi. Yana mata magana wanda baya raba ɗayan biyu tana jinsa amma ta yi banza da shi. Inda a ƙarshe ta ce masa ita kan fa ba ta da lafiya babu inda za ta je. Ran Usman idan ya kai dubu ya ɓaci. Ai wannan shi take azabtarwa ba shi ke azabtar da ita ba. Babu yanda ya iya tunda ba zai iya zuwa gidan ba tare da ita ba. Dole shi ma ya haƙura, ya je ya cire kayansa ya kwanta. Tsananin haushi ya sa baccin ma kasa ɗaukansa. Sai da ya raba dare gab asuba kafin baccin ya kwashe shi. Ba jimawa kuma ya tashi ya tafi sallah. Bayan ya dawo bai iya wani dogon addu'a ba ya kwanta. Dan yau makan zai je ofis ƙarfe 8. Don ogansu ne yake neman sa, duk da ya faɗa masa cewa bai da lafiya. Wiya tana farkawa ta yi komai yadda ta saba, ta shirya ta fice a gidan tana faɗin, "Yadda ka sa na je school a keke napep, kai ma yau ashe za ka tafi ofis, Malam Usmanu." Karfe 10 na safe ya samu daman farkawa. A ɗan kiɗime ya tashi ya duba wayansa ya ga miss call kaca-kaca daga ofis ɗinsu. Cikin gaggawa ya shiga ya yi wanka ya shirya. Ya fito bai tsaya cin abinci ba illa shayi da ya ɗan haɗa. Kurɓa biyu kawai yawa shayin ya fice. Yana fitowa ɗan Ladi ya taso da sauri yana gaida shi. Usman ya ce, "Ina fata baka batta ta fita ba ko?" Ɗan Ladi ya ce masa, "Eh ranka ya daɗe bata fita ba." Usman ne ya sa ɗan Ladi wai kar ya bar Badawiya ta fita a gidan yau. Sadda Badawiya ta fita kuma ɗan Ladi yana ban ɗaki bai san ta fita ba. Kuma ko da ya fito bai lura ƙaramin ƙofan a buɗe yake ba har zuwa fitowar Usman. "Okay good, buɗe min gate ɗin zan fita." Ɗan Ladi ya amsa da to yallaɓai sannan ya ruga da gudu ya buɗe masa gate ɗin. Usman kuma ya buɗe mota ya shiga tare da ajiye briefcase ɗinsa. Ya sanya ki a motan amma kuma ta ki tashi. Ya buga, ya raya, ya kaɗa mota ta ki tashi. Nan ya hangi tayoyin motan suna danja. Da sauri ya fito, ya duba nan ko ya gansa a sake. Rike kai yayi yana kallon tayoyin. Amma da shike ba shi lokacin tsayuwa yayi tunani. Da sauri ya koma cikin gidan ya ɗauko ɗayan ki ɗin. Amma yanda wancan ya nuna haka shi ma wannan ya nuna. Usman kaman yayi kuka don takaici. Gashi ya riga da ya gama litti. Haka ya sake komawa ciki ya ɗauko ki ɗin wuya. Yana kunnawa ya ga dukkansu matsalansu ɗaya ne. Da ƙarfi ya ce, "Badawiya!" Don ya san wannan aikin ba zai wuce ita ba. Da sauri ya koma cikin gida. Bedroom ɗinta ya nufa ya banko ƙofa da ƙarfi. Aiko ƙofan ta buɗe. Shiga yayi ya hau dudduba ta amma bai ganta ba. Har toilet sai da ya duba ba ta nan. Ƙasa ya sauko nan ma ya duba ba ta nan. Nan ya tabbatar wa kansa ba ta nan. Fitowa yayi ya samu ɗan Ladi ya ce masa, "Ɗan Ladi, ka ce min Badawiya bata fita ba tana nan, to tana ina?" "Yallaɓai, ba ta ciki ne?" "Ban sani ba. Ina tambayan ka kana tambaya ta. Anya za ka iya abin arziki kuwa? Kai wani irin mutum ne? Na ce maka kar ka bata ta fita, amma ka batta ta fice. Na zo ina tambayan ka, ka nuna min cewa tana cikin gida alhalin bata nan." Dukar da kai ɗan Ladi yayi sannan ya ce, "Yallaɓai, na rantse maka da Allah, ni tun safe nake zaune a nan, amma wallahi ban ga fitar ta ba." "To amma yallaɓai, a ce kai da matanka da kuke cikin gida ɗaya baka san ta fita ba, bille ni wanda nake tsare gate." Wani harara Usman ya zabga wa ɗan Ladi tare da daka masa tsawa. "Bace min da gani." Da sauri ɗan Ladi ya ɓace kuwa. Usman ya buɗe mota ya ɗauki briefcase ɗinsa ya fice yana kiran mai gyaran mota. Keke NAPEP ya shiga, haka ya je ofis ɗinsu, ogan nasu yana balbale shi da masifa. Shi dai bai ce ƙala ba, don takaicin Wiya ya hana shi jin haushin masifan ogan nasu. Wiya kuwa daga school a madadin ta wuce gida kamar yadda ta saba, sai ta wuce gidansu ita da Mahabuba. Don tana tabbacin yau idan Usman ya kama ta, ta kaɗe daga ita har ganyenta. Karfe 5 Usman ya dawo gida. Ya dawo da gajiya.
Ga yunwa, ga ɓacin ran safe da bai gama sake sa ba. Nan yake tambayan Ɗanladi, Wiya ta dawo? Ɗanladi ya ce masa bata dawo ba. Masu gyaran mota ne kawai suka zo, suka yi suka gama suka tafi. Ba tare da ya sake magana ba ya shiga cikin gidan. Da ƙyar ya watsa ruwa ya sauko. Ya buɗe firij ya ɗauko abinci wanda ya rage jiya, ya ɗumama musu shi da Ɗanladi suka ci. To masu sauraro, duka-duka a nan zan dakata, ni ma Wiya ta sace min tayar motata ta hana ni zuwa studio da wuri bari in muku karatu. Don haka ni ma motata tana can wajen makaniki ana gyaro ta, shi yasa ban iso da wuri ba. Kai, ai kun san wuyar tamu sai a hankali. To masu sauraro, duka-duka dai a nan zan dakata. Sai mu haɗu a gobe da yardan Allah, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Kafin nan makaniki ya dawo da motocinmu gaba ɗayanmu da su masu motocin sace-sace da ni mai ɗauko rahoto ɗin, sai mu haɗu a gidan Usmanu ko in ce a falon Goggo domin jin ya za ta kaya tsakanin Usmanu da Wiya a can falon Goggo. Da haka masu sauraro, kada ku bari a barku a baya. Mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya.
Oh.
James the Blazer.
Su sun so ne in ya tashi kwai wahala, bai dawowa in yana gudun matsala. In ya sauka a kanka za ya zama kamar fitila mai haska ka, ya fi ma a baka dala. Wanda ya samu zai fi kyau a ce ya kula da dukan haƙƙi inda so halitta ne.
So kwai girma cikin sana sha fama, hagu da dama tun da ɗalibi ne nima. Batun da kake nawa ya tuna mini nima, ina jin ka sai jiki ya hau yin girma. Yanda ta so ni wai a yau ina zan sama, jarabta ce ta isken ban aure ba.
Na yi dukkan gini da hannaye na na rushe, ta yi mun ƙoƙari amma na yaba na kushe. An shayi mun gargaɗi na kula kunne na toshe. Yau gashi nan ta tafi ta bar ni ina hakan reshe. Na gane na kuskure na canza kala na bushe. So sun su ne zahiri ya tashi na nan zaune.
Zana ɓoye ba, soyayya ta yi min rakiya, dukan kalamanta da ni kaɗai take tutiya. Ta shafa da idan babu ne wai ba ta ƙara soyayya. Na ɗauki duniyar so da faɗi kuma ya zo shi na shirya. Ashe ashe tunanin da na yi darasi zai ban a soyayya. Rashin da na yi can baya ne ba shakka gashi na ɗiba.
Mix by James.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.